Wal ahira. Wanda ya suturta ɗan uwan shi musulmi, ya suturta masa aibi, Allah zai suturta shi duniya da lahira. Ai akwai wani mutumi da ya taba zuwa ya ce zamanin sai na Bakar, ya ce ya aikata zina. Sai ya ce wane ne ya gani? Ce ba wanda ya gani. Ce to tunda Allah ya suturta ka, to ka je kai ta roƙon gafara tsakaninka da shi. To kaga a wannan babin haka sai ya faru. To abin da ya kamata, in akwai gaban da zai iya zuwa wajen wanda ya cutar, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ananne ne wanda ya yi zina da matan makocinsa. Annabi ya tsine ma wanda ya wannan.
La hawla wala quwwata.
Ko ya yi zina da yar makocinsa, shine mal'unun man zana bi halilati jari. To misali kaga a wannan gaban sai ga wannan ya faru, zai sa mishi cewa ne kamar yadda malam ka kawo misali cewa gaskiya akwai wani abu da taɓa yin maka na rashin daidai, kuma yanzu imani ya zo min, ina neman tuba, kuma yana daga cikin haƙoƙan da ba a cewan misali astaghfirullah kaɗai ya wadatar, sai an nemi talili daga wanda aka yi ma ba daidai ba, to ina roƙon ka gafara. Amma kafin ya kalze ya roƙe shi gafara, to shi wanda ya yi ma ba daidan ba wane ne psychologically? Wane ne shi? Akwai mutane wanda suke da mita, kamar yadda wannan ya faru, ya dinga matsawa sai ya ji menene. Akwai mutane da suna da ƙarfin tawakkalin da an ce musu ce Allah ya yafe mana gaba ki ma duk masu sai ka kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa fal ya afu ko wal yasfu ala tibuna ay yaghfir Allahu lakum.
Shi kenan,
To misali a wannan gaba din, abin da ya kamata in mutumin mutane ne masu fahimta, masu mai da lamari ga Allah, wadda daga nan zai binne maganan ba wanda zai sani har abada, shine zai je same shi ce ne maka ba daidai ba, ka yafe mu. Amma in mutane ne masu kwakwazo, to a nan faɗan masa ya yi wannan abun kuma ya fi laifin baya, saboda abin da zai ruguza yana da yawa. Kamar yadda na kawo maka misali, zai ruguza a'ila wancan gidan da aka auro ta, duk yan uwanta da ke gidan aure ma za a riƙa musu wannan tunanin, za a riƙa cewa kila duk gidan haka suke. To misali kaga a wannan babin sai ya koma tsakanin shi da Allah. Allah, na yi ba daidai ba, na aikata zunubin da na san in baka gafarta min ba Allah, ba wanda zai gafarta ni. Yayi ta ma Allah tadarru'i, yana cewa Allah, in ka amshi tuban da na yi na wani, Allah ka maida mashi abin da ne mashi daga mizanin falalanka a cikin mizanin hasana nashi. To ka zai dinga yi tsakanin shi da Allah, shekara ɗaya zai ɗauka yana haka. In ma Allah ya bashi dama, zai ɗauki wani nau'i ne na sadaka yana yi akan ladan Allah ya ije a mizanin wancan da ya cutar, amma kar ya faɗan masa.
Kai ya faɗa.
Kada ya faɗan masa, saboda cutar wanda faɗawan zai biyo baya. Saboda misali da yawa za ga akwai abubuwan da zai faru wanda dalilin buɗe baki a faɗa, to abin da zai bata yafi abin da zai gyara.
Ya fi abin da zai gyara.